Da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha namu mai albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau zan yi magana ne akan ƙa'idoji ko kuma sharuɗɗan neman aure a musulunci. Gare ku samari, ya kamata a ce idan ka ga yarinya wacce ka ga ta maka, kana son ta, ta kwanta maka a rai, kana son ta ne da niyyar aure, to ya kamata a ce ka fara samun iyayenta. Idan ka sami iyayenta, idan suka amince suka baka izini, zaka iya fara neman ta. To idan kuma akwai wanda yake neman ta ma, za su faɗa maka. Sannan kuma bayan nan sai ka je ka sami ita yarinyar. Idan ta amince ta baka izini, to shikenan, zaka iya fara neman ta. Idan kuma ta gaya maka akwai wani, shikenan, sai ka yi haƙuri domin guje ma nema cikin nema. Haka zalika gare mu muma 'yan mata, ya kamata a ce duk saurayin da ya zo wurinki yana son ki, to kafin ma ki bashi fuska, ya kamata a ce ki bashi umarnin ya fara zuwa ga iyayenki. Ta hakan ne kawai za mu iya sanin idan mutum da gaske yake yi. Idan kuma mutum ba da gaske yake yi ba, tun daga wannan lokacin na tabbatar za ki neme shi ki rasa. Ta haka ne za mu guje wa faɗawa halaka da kuma nema cikin nema. Ina fata za a yi amfani da waɗannan 'yan shawarwari domin ina fata za mu yi amfani da waɗannan shawarwari domin gujewa faɗawa halaka. Insha Allah iya abin da zan iya kawowa kenan. Sannan kar ku manta ku biyo ni a shiri na gaba domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.